Masu kallo da saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda 'yan Hausa TV Abuja da kuma SP Hausa TV suke gabatar muku da shi tare da ni, Hafsat Faruk. Ranka daɗe, za mu so mu ji sunanka da matsayinka a wannan kasuwa mai albarka ta Suleja.
Alhamdulillahi, na gone Yahaya Idris, ciyaman na wannan layi na Biba Road. Ni ne ciyaman nasu, kuma ina ɗaya daga cikin kwamiti na riƙon ƙwarya na Amalgamated na Suleja Emirate Council gaba ɗaya. Ina ɗaya daga cikin 'yan kwamiti.
A matsayinka na shugaba, za mu so mu ji ta yaya ka fara, me ya ja ra'ayinka ka shiga wannan kasuwanci?
To, alhamdulillahi.
Sannan kuma wane irin kasuwanci kake gudanarwa?
Gaskiya alhamdulillahi, ni abin da ya ja ra'ayina, saboda ina kasuwanci nan sama da shekara 40 ina kasuwanci, a cikin kasuwa nake. Dan ina nan garin tun mulkin ra'ayina gaskiya na ga tun da na taso gidanmu 'yan kasuwa ne, kuma kasuwancin nan shine ake yi tun ana irin fatauci na ƙasa da sauransu, har Allah ya sanya aka haife mu muka taso, kuma aka ɗora mu akan wannan harka ta kasuwanci. Kuma alhamdulillahi mun samu ci gaba. Akwai ƙalubale da dama, amma kuma akwai ci gaba da dama wanda muka samu a ciki.
Wane ƙoƙari kuke na ƙara haƙƙin al'ummar da kuke jagoranta?
To, alhamdulillah, gaskiya especially ma akan wannan abu da aka ɗora mu, wannan jagoranci da aka bamu na riƙo, gaskiyar lamari muna ƙoƙarin mu ga mun haɗa kan 'yan kasuwa na Suleja domin mu ga an gudu tare an tsira tare, saboda muna son mu samu ci gaba yadda ya kamata a ciki.
Me yake kawo muku?
Neman haɗin kai da gwamnati, ko kuma mun haɗa kai da gwamnati, don muna zama da wanda suke da ruwa da tsaki, wanda suke da alhakin haka, kuma muna samun fahimtar juna da su gwargwadon hali. Kuma wa'annan matsalolin gaskiya muna samun sauƙin su yanzu 100%. Kuma shine ya sanya kuma muke ci gaba da ƙara neman haɗin kai ga jama'a domin mu gudu tare mu tsira tare, domin mu samu sauƙin wannan matsalolin da muke samu dangane da kasuwancinmu. Nake fatan da nake da shi, duk wanda ya kalli shirin nan, muna fatan insha Allahu Rabbi duk wanda yake harkar kasuwa, duk wanda yake harkar kasuwa, akwai samun ci gaba sosai. Akwai saboda zaka dogara da kanka, ba sai ka dogara da wani ba. Zaka dogara da kanka. Kuma muna nuna wa mutane duk wanda yake ganin akwai wani ƙalubale a ciki, insha Allahu Rabbi mu dai a nan Suleja Local Government muna nan muna iya ƙoƙarin mu. Duk wani ƙalubalen da muke tare da shi, muke ganin akwai shi, muna nan muna ƙoƙari in Allah ya yarda Allah ya kwarinye mana shi, kuma mu samu ci gaba 100% kamar yadda Suleja ta suna a dukkan faɗin Najeriya. To insha Allahu Rabbi a local government dai a Najeriya ba mu tunanin akwai wani local government wanda yake fin Suleja tasirin haɓaka kasuwanci a yanzu ɗin nan.
Nan transformer, in mutum ya zo transformer ƙofar Sarkin Zango, da ya shigo wannan layin da haura zuwa kasuwa IBB, in ka je ka zo transformer da ka tambaya hanyar da za ta kai ka cikin kasuwa, nan ne wannan main shagon namu yake a wannan wurin. Lambar wayar mu kuma ita ce 08060858574. Muna da kuma ɗayan lambar 0903939399610.
Lahi aje kasuwancin mu gaskiya muna da kaya masu kyau kuma masu rahusa gwargwadon hali, in dai farashi ne in Allah ya yarda ba ma dauti insha Allahu Rabbi. Kuma muna ba da quantity price da retail price da retail duka muna saida, kuma da wanda ya zo kowane idan ya zo za mu saida masa kayanmu a cikin sauƙi, kuma za mu ba shi garanti, kuma kayanmu suna da kyau sosai insha Allahu Rabbi. Duk wanda ya saya zai ji daɗi. Waya na 07033338000. Alhamdulillah.